Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 7. Maimakon Ummi ta amsa sai ta ɗaga kai tana kallon Na'ima. Da sauri Na'ima ta tsaya ta ce, suna yi miki wasan banza ko? Ummi ta girgiza kai ta ce, a'a. Ki gaya min gaskiya, suna taɓa ki ko? Ta sake girgiza kai ta ce, a'a. Duk wanda ya sa hannu a jikinki kar ki yadda, kar ki tsaya, ki masa ihu ki gudu, kin ji ko? Ta jinjina mata kai alamar eh. Ko bayan na tafi, idan kina jin yunwa ki je gidanmu wurin babanmu, za ta baki abinci. Da haka suka ƙarasa gidan mai takalmi. Aka yi sa'a aka samu daidai kafar Ummi. Na'ima ta ce, zan ajiye a wurina, ranar bikina in miki kwalliya ko? Ummi ta ɗaga kai tana murmushi, daga nan suka ƙarasa gida. Ummi ta shiga gida hannunta riƙe da wani kara tana wasa da shi. Ke! Idris ya kwaɗa mata kira a wulaƙance. Ta jiyo tana kallonsa. Zo ki siyo min sukari a kanti. Ya yi magana yana watso mata kuɗin. Ta durƙusa ta ɗauka ta je ta siyo masa. Sai dai ta dinga tuna gargaɗin Na'ima na hana ta zuwa ɗakin su Idris. Ta nemi wuri ta zauna a ƙofar shiga wurin. Ya gaji da jiranta ya fito. Don ubanki ina aiken da na miki? Da sauri ta miƙe tana nuna masa sukarin. Ba za ki shigo ki kawo min ba saboda baki da mutunci? Sai ki nemi wuri ki zauna? Ta yi shiru tana kallonsa. Ba za ki kawo mini ba? Ya sake mata magana cikin tsawa. Ta ƙarasa inda yake cikin tsoro, sai ya haɗa hada hannunta ya ja ta cikin ɗakin. Ta fara masa kuka iyaka ƙarfinta. Yau ya samu damar da rabansa da ita an daɗe, amma ta nuna masa ta yi wayo yanzu. Da haka ta dinga yi masa kuka da ƙarfi kamar yadda Na'ima ta gama gaya mata ɗazu. Wawan marin da ya kifa mata ne ya tafi da ji da ganinta na wani ɗan lokaci. Ta dafe kuncinta, jikinta na wata irin tsima tana karkarwa. Wata sharɓeɓiyar wuƙa ya nuna mata yana faɗin, idan kika ci gaba da min kuka sai na yanka wuyanki. Kallonsa take kallo mai cike da tsoro da tsana. Ya ajiye wuƙar tare da sanya hannayensa cikin rigarta. Rigar da ba komai a ciki sai teɓa, don wannan dai ba nono ba ne. Ba ta karaya ba ta fara kokawa cire hannayensa daga jikinta tana kuka mai cin rai iya ƙarfinta. Bankaɗo ƙofar ɗakin da aka yi hakan ya razana shi, don bai yi zaton zuwan wani a daidai wannan lokacin ba. Idris, me haka? Hashim ya magana yana kallonsa. Kamar ya me haka? Abin da ka gani. A fusace ya ƙarasa yana hankaɗe Idris ɗin ya janye Ummi. Ya kalli Idris ya ce, wai kai wani irin banza ne? Ba za ka girma ba a rayuwarka? Da me yarinyar nan za ta ji ne? Wani uban tsaki Idris ya ja, ya ce, ka daina shiga sabgata, ba ruwanka da ni. An shiga sabgar taka. Wallahi idan baka rabu da yarinyar nan ba sai na ɗauki mummunan mataki a kanka. To ka ɗauka mana, kar ka fasa. Ya sake jan tsaki ya fice. Cikin ƙunar ran yadda ƙaninsa ya raina shi, duk saboda iya na goya masa baya, ya kalli Ummi ya share mata hawaye. Ya fito da ita daga ɗakin. Shaidar yatsun Idris kwance akan fuskarta, har zuwa idanta da ya taruwar jini. Ya zuba wa Ummi ido da har yanzu jikinta ke tsima, ga wata irin na nauyi ajiyar zuciya da take ta yi. Har a lokacin a tsorace take, kuma hawayenta ya ki tsayawa. Ummi, ya kira sunanta, sai dai bata amsa ba, ta sake fashewa da kuka. Wani irin tausayinta ya ratsa shi, ya dinga share mata hawaye, ya riƙe hannunta suka nufi sashen iya. Tana ta dakan fura tana waƙe-waƙe. Tana ganin su tare ko ta hau bala'i wai tun ɗazu take neman Ummi za ta aike ta, amma daga zuwa makaranta ta zauna. Magaji ya ce, iya, ya aka yi? Da Allah idan ba za a iya riƙon yarinya nan ba a maida ita wurin uwarta. Idris fa na kama yana neman haike mata a ɗakinmu. Wace irin rayuwa ce wannan? Kalli yadda ya mare ta, haba dan Allah. Iya ta dafe ƙirji ta ce, shi Idris ɗin, ita uban me ya kai ta inda yake? Me ya kai ta ɗakin ku? Ai ita ta kai kanta. Amma shi ma zai zo ya same ni, da ni yake zancen. Kai kuma sai ka ce ba ɗan uwanka ba kake ɗaga murya? Tona masa asiri za kai? To iya zuba masa ido za a yi? Idan abin da ba a so ya faru fa, ba abin da zai faru sai alkhairi. Je ka zai zo ya same ni. Ke kuma canza kayan jikinki ki zo ki ɗauki dusan nan ki kai min gidan Lami, ta ba dabbobi na. Hashim ya ce, ni ba ni dusan na kai. Kalli yadda take a razane. Ba wani a razane, da a razane take aida bata kai kanta ba. Yarinya kankanuwa da ita ta san ta je wurin namiji. Haba iya, me Ummi ta sani da zaki faɗi wannan mummunan magana a kanta? Iya ta ce, zaka zo ka kai min dusar ko ta ɗauka ta kai mini? Ya ƙarasa ya ɗauki dusar ya fita.
Zuciyarsa kamar za ta tarwatse, tausayin yarinyar na damunsa sosai da sosai. Kwanaki 2 tsakanin abin da ya faru, sannan Idris ya shigo sashen Iya. Ya ta dube shi ta ce, Idris, ka shedi zan maka akan yarinyar nan. Kar ka kuskura ka sake saka yarinyar nan a loko kana lalube ta. Wallahi idan ka sake wani abu ya afku ba zan rufa maka asiri ba, kuma ba za ka janyo min masifa ba. Kai gashi ba sana'a ba, balle a ce ai maka aure in huta. Ina yi maka kashedi, wallahi wani abu ya faru ba zan saurara maka ba, na gaya maka. Cikin fushi ya ce, me kuma na yi? Magaji ne ya zo ya ce na yi mata wani abun? A'a, ni ban ga magaji ba, bai gaya min komai ba, fuskanta kawai ne. Wucewa ya ba tare da ya sake magana ba. Rashin samun biyan buƙatarsa a jikin Ummi ya sanya ya je ya ƙara tsanar yarinya. Ko son ganin ta baya yi. Ya ta kanta Ummi har fargaba take a aike ta, saboda bayan Iya ta masa wannan faɗan sai da ya zane ta, saboda a zatansa ita ta gaya wa Iya. Duk wannan cin kashin da ake wa yarinya, daga 'yan uwan ubanta da suke ciki ɗaya da wanda uba suka haɗa da matayensu, babu wanda ya taɓa shawarta Iya akan a sassauta wa Ummi azabtarwa da ake mata, kamar 'yar tsuntuwar da ta faɗo daga sama. Azumi saura kwana 2 aka yi bikin Na'ima. Ta yi kuka sosai, ciki har da na rabuwa da Ummi, don har cikin zuciyarta take jin rabuwa da Ummi. Mariya ko tun 'yan uwanta na biye ta suna rarrashinta suna ba ta haƙuri har suka zuba sarauta Allah ido suka ƙyale ta. Ta riga dai ta kamu da larurar hawan jini, a hankali kuma ciwon damuwa ya fara addabarta. Kullum tana ɗaki daga bacci kuka sai shiru. Yaya Ɗanlami ya fara tunanin ko ta koma makaranta, amma yanayin da take ciki ya tabbatar masa da ko an maida ita makaranta ba za ta iya maida hankali ba. Dama labarin haihuwarta ko su Iya basu gaya ba, dan gaba ɗaya sun fuskanci sabgar Iya babu Allah a cikinta. Yaya Ɗanlami kuwa da suka ga Mariya ta ƙi sakin ranta, ya ƙare mata cin mutunci tare da tabbatar mata da muddin ta je wurin su Iya babu su babu ita. Ya ce idan ta girma da kanta za ta neme ta. Watan azumin Ramadan ya kama, wanda hakan ya sake jefa Ummi a tsaka mai wuya. Ba iya azumi take ba, don haka babu mai kulawa ya bata abinci. Haka za ta yi ta gararan ba ta wuna a kwance. Idan makaranta ta je tana kallo yara na ciye-ciye, ita ba raɓarsa take yi ba ma, balle ta yi musu kwaɗayi, ko kuɗin makarantar ba bata ake ba, don bata saba da kashe-kashen kuɗi ba. Sai an sha ruwa take samu ta ɗan ci abinci. Sai da Hashim ya fuskanci bata samun abin da za ta ci da rana, shine yake rage mata abincinsa da safe ya bata. Da rana ya sai mata wani abin ya bata, a haka har aka ƙare azumi. Da sallah kowane ɗa cikin kyakkyawar shiga mai kyau, Ummi kuwa kayan bikin Na'ima ta saka da suka fara koɗewa da takalmin makarantarta da kawunsu ya saya mata. Shi ta koma tana saka tana yawo a gari saboda ko slippers ba ta da shi, wanda Na'ima ta saya mata tuni ya lalace. Yara na ta shiga suna fita, Ummi ko na ƙofar ɗakin mamanta. Ta zauna tana ta wasa da duwatsun wurin. Hashim ya sallama, Ummi ta amsa cikin 'yar siririyar muryarta. Ya ƙarasa inda take zaune ya ce, kin je sallar Idi? Ta girgiza kai alamar a'a. Me kike yi a nan wurin? Ba komai. Kin ci tuwon sallah kuwa? A'a, Iya dai ta ce za a bani. Ya miƙa mata hannu ce ta so mu je. Ta saka hannunta a nasa ya ja ta zuwa sashen mahaifiyarsa. Babansa ma da ake cewa Baba Sagir yana zaune yana cin abinci. Ummi ta durƙusa ta gaida shi, ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Ya ce, yaya, a zuba wa Ummi abincin sallah don Allah. Ta ce ga Maimuna nan. Ta zuba mata. Ta kalli Ummi ta ce, ke Ummi, ba ki da kayan sallah ne kika saka wannan kuɗaɗɗiyar atamfa? Ummi ta yi shiru tana kallonta. Aka kawo Ummi abinci, ya sa ta wanke hannunta ta zauna, ta saka tuwon sallah nan a gaba tana ci. Tana yi tana kallon yadda yara suka yi kyau sosai a sababbin kaya. Ta gama ci ta hau tattara musu kwanukan wanke-wanke, ta share musu tsakar gida. Hashim ya dawo sashen ya tarar da Ummi tana haɗa kwanukan wanke-wanke. Me kuma zaki? Wanke-wanke zan yi. Ke yara na can suna ta tsalle-tsalle suna wasanni, amma ke kina nan kin haɗa kayan wanke-wanke? Je ki yi wasan ki, sai a yi wanke-wanken su da kansu. A'a, ba ni da kayan sallah, idan na fita tsokana ta za su ce mini baƙa. Ta yi magana tana ƙoƙarin jan kujera ya tsuguna ta yi wanke-wanken. Ya yi shiru yana kallonta cikin tausayawa. Yana zaune yana kallonta, ga ta yarinya ƙarama amma ta riga ta saba da wahala. Yadda take wanke manyan kwanukan da aka ɓata da miyar abincin sallah. Wata ragowar miya da ta rage ta zuba mata ruwa, za ta zubar Idris ya kawo kai, ta watsa masa a jikinsa. Aiko tuni ta zabura ta jefa da kwanon hannunta jikinta ya hau rawa. A fusace ya ƙaraso kanta ya bal da ita, ta hantsila cikin kwanukan da take wankewa.
Cikin azama Hashim ya ƙarasa ya hankaɗe Idris yana faɗin, Idris, me haka? Ban gane me haka ba. Baka ga abin da ta min ba? Dabbar ina ce ita ko makauniya ce? Kai za a ce wa dabba. Ya za a ka shigo babu sallama? Ya za a yi ta san da zuwanka? Idris, zaluncin da kake wa yarinyar nan yayi yawa fa. Ummi kuwa karo ta da tukunya ƙarfe fika ta ɗaya ta karye. Nan da nan bakin ta ya rini da jini. Kuka take sosai saboda ciwon buguwar da ta yi, har cikin kanta take jin azabar ciwon. Babarsa da ta jiyo hayaniya ta fito tana faɗin, wai lafiya kuke ta hayaniya ne a tsakar ranar nan? Idonta ya sauka akan Ummi da yawun bakinta ya gauraye da jini. Ita kuma wannan me ya same ta? Ga wanda ya bal da ita nan cikin kwanuka? Hashim ya yi magana cikin takaici yana nuna Idris. Nuna mahaifiyarsa kayan saye da Ummi ta ɓata da miya. Hashim bai tsaya jin abin da mahaifiyarsa za ta ce ba, ya ja hannun Ummi ya tafi da ita. Sun sha yawo sosai kan su sami chemist, kasancewar sallah ce. Aka ba wa Ummi magani, haka aka gama bikin sallah. Ummi ba kayan sallah sai jinyar baki, wanda ya sanya ta ciwon kai sosai da sosai. Mariya na zaune a ɗaki tana ninke kaya, fuskar nan kamar wadda aka yi wa mutuwa. Tana jiyo hira da mama da Jummai maƙociyarsu suke yi, wadda ‘yarta aka kai Gagarawa suka haɗu da Balarabe suka yi aure. Tana ba mama labarin ‘yarta mijinta ya samu sauyin aiki zuwa Iko, sun bar Gagarawa. Mariya ta yi shiru tana tunanin ya aka yi ma bata yi tunanin ta dinga bayar da abu idan an samu mai zuwa gidan ‘yar Jummai a kai wa Ummi ba. Sai dai ta tuna ba shiri suke yi ba, dan ‘yar gidan Jumman tana ganin tana auren mai kuɗi, mijinta ɗan sanda ne. Idan suka haɗu da Mariya a hanya kamar ba su san juna ba saboda yadda take jin kanta. Tunaninta ne ya katse lokacin da ta ji Jummai na cewa, ai nan Aslamiya take bani labari yadda Mariya ta baro wahala take sha. Ranar ta ganta ko takalmi babu a kafarta. Na ce ta ɗan dinga taimaka mata. To kin ga ma yanzu sun bar garin. Na ce da dai kun je kun ɗauko yarinyar nan. Mama ta ce ba zai yiwu ba da an yi hakan ai. Ba yadda ba a yi ba su bayar da yarinyar sun ƙi. Shi yasa ma muka ƙyale su. Ba su da mutunci ko kaɗan. Da aka je musu da magana cikin Mariya cewa suka yi ba nasu ba ne, shi yasa malam ya ce babu mu babu su. A ƙyale su, idan yarinya ta girma ta neme mu. Jummai ta ce a sha, to Allah ya kyauta. Mama ta amsa da amin. Mariya ta aje ninkin, ta haɗa kai da gwiwa ta dinga kuka. Bayan tafiyar Jummai, mama ta shiga ɗakin don ta san Mariya na jin su. Ta ce, Mariya, na san kin ji abin da Jummai take faɗa, amma haƙuri zaki ki kawar da kai. Ki saka zuciyarki salama akan yarinyar nan. Idan ba haka ba ciwo zai ci gaba da cin jikinki. Kin san dai kina da hawan jini. Shiru Mariya ta ci gaba da rera kuka. Tana ji a ranta ba za ta taɓa yafewa Iya ba. An doshi shekaru 4 da rasuwar Bashir. Ummi ta ci gaba da rayuwa ba tare da ta sanya idonta a na mahaifiyarta ba. Kamar baiwa a cikin gidan nan haka take rayuwa. Babu gata, babu kulawa. Wahala ta yau daban ta gobe daban. Ga Iya ta tsiri mata kunu ranar Asabar da Lahadi ta kai kasuwar garin ta sayar mata. Har ma wasu su yi abin sayarwarsu a gidan su haɗa mata. Babu yadda Hashim bai yi da Iya ba akan ta daina ɗora Ummi tallan nan, azabar da take sha ta yi yawa. Amma Iya ta zage shi tsaf, ta ce idan ya ci gaba da yi mata katsalanda za ta ci mutuncinsa ta tsine masa. Ba kunya ba tsoron Allah Iya ta saka aka balle ƙofar ɗakin Mariya, aka kwashe kayanta aka sayar, ta karɓe kuɗin. Waye da su za ta tara wa Ummi kayan ɗaki. Ɗakin ya zama wurin tara itace, hatsi da sauran shirgi. Ummi ta dawo daga makarantar boko, takalminta ya kusa rabewa biyu saboda tsufa, ƙasansa dai ya huje, haka malamansa suka gaji suka ƙyale ta. Ƙafan nan futu-futu ta tarar da Iya tsaye tana jiran isowarta. Jiki a sanye ta ƙarasa inda Iya take ta ce, Iya, laifi na yi? Au, tambaya ma kike? Saboda tsabar kin shahara? Nan gaba makami zaki fara nuna min kimin ƙwace. Kuɗi na zaki bani da Saminu ya zo jiya da daddare, ban gansu ba, kuma daga ni sai ke a ɗakin. Gaban Ummi ya faɗi, ta girgiza kai ta ce, wallahi Iya ban ɗauka ba, ki sake duba. Ni kike gaya in sake duba? Ƙarya zan miki kenan? Ki zo ki bani kuɗi na kan jikinki ya gaya miki. Ummi ta yi shiru kawai tana kallon Iya, don ta rasa me za ta ce mata kuma. Ta san kawu Saminu ya bata kuɗi jiya, amma bata san ma ina ta ajiye su ba. Au, saboda kin mai da ni ƴar iska kika tsaya kina kallo na? Ba za ki bani kuɗi na ba? Ummi ta san kwai da kai, dan gaba ɗaya kanta ya kulle. Iya ta saba mayafi ta fice, jiki a sanye Ummi ta ƙarasa cikin ɗakin Iya ta hau dudduba ko za ta ga inda Iya ta aje kuɗin. Magana Iya ta jiyo da Idris, ta ce ka tambaye ta ina ta kai min kuɗi na. Ka yi ta dukanta har sai ta faɗa. Kan Ummi ta ankara sai ga Idris a kanta.
Hannunsa riƙe da manyan reshen bishiyar darbejiya. Kafin ta yi magana ya shiga shimfiɗa mata tsumagiyar nan a jikinta. Gashi ya tare duk wata hanya da za ta bi ta fita, kasancewa dama haushinta yake ji. Da haka ya zage duk wani ƙarfinsa ya dinga jibgarta har da taka ta da ƙafa. Fito mana da ita daga ɗaki, barauniyar banza da wofi. Kuma daga yau kin bar kwanan muna a ɗaki. Haka ya dinga jan Ummi a ƙasa ya fito da ita tsakar gida. Ga ɗakin uwarta can da ake tara itace yanzu, rufe min ita a ciki, ko abinci kin daina ci sai kin bani kuɗi na. Haka kuwa aka yi. Idris ya rufe Ummi a ɗakin Mariya da yanzu ake tara itace da hatsi a ciki. Ya rufe ɗakin bisa umarnin Iya. Haka Ummi ta kwanta a ƙasa jikinta na zafi. Hannunta da Idris ya dinga hauri da ƙafarsa kamar ba a jikinta yake ba. Hannun ya yi sanyi ga ciwo yana yi mata. Sai da Ummi ta kwana ta wuni a cikin ɗakin, shi ma Magaji ne ya ga baya ganinta, ya matsa da tambaya, su Alhassan suka ce masa Iya ta sace wa kuɗi 12,000, shi ne ta sa Idris ya zane ta aka kulle ta a ɗaki. Hashim ya ji kamar ya ɗora hannu a kaya ihu. Ya buge kwaɗan ya tarar da Ummi a zaune ta takure wuri ɗaya, sannan idonta ya kumbura, ko ina jikinta rauni ne. Dogon gashin nan dai ya kwashi datti da karare. Ummi, ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle shi sannan ta sunkuya da kai. Da gaske ne kin ɗaukar wa Iya kuɗi? Ta girgiza masa kai. Ya ce, na san ba za ki ɗauka ba Ummi. Yi haƙuri, ta so ki fito. Ta girgiza masa kai, ta ce, don Allah ya Magaji ka ƙyale ni, Allah ya sa na mutu. Ba na son zama da Iya. Don Allah ka kai ni wurin mama, wallahi zan mutu. Ta yi magana tana shashshekar kuka. Ya kalle ta yarinya shakaf, amma tana ikirarin ta mutu. Ba za ki mutu ba, wuya ba ta kisa Ummi. Tashi kar wani abin ya cije ki. Da kyar ya fito da ita daga ɗakin. Iya kuwa duk ta gama barbaɗa mutanen gida Ummi ta sace mata kuɗi. Ko kallon su Iya bata yi ba, ya nemo abinci ya bata ya ce ta yi wanka. Tana ban ɗaki Hashim ya sami Iya ya ce, Iya, don Allah me yasa ba ta ƙaunar Ummi? Kamar ya, in haifi uwarta ka ce ba na son ta? Tarbiyya nake bata. Uwarta na tsana ne, ba na ƙaunar uwarta ko kaɗan. Kuma alamu sun nuna halin uwarta ta yi. Ba wannan ba Iya. Kin duba ɗakin nan da kyau baki ga kuɗinki ba? Ummi bata taɓa miki sata ba fa. In ji ubanwa, faɗa ne kawai ba na yi, amma sata kan ba yau ta fara ba, kamar ta sha a nonon ɓeranya. Zai yi magana Ummi ta fito wanka tana ɗingisa ƙafarta. Bai ce wa Iya komai ba, ya tashi ya bata kujera ta zauna, ya kamo hannunta da ya kumbura ya fara matsa a hankali. Nan ta dinga rufe hannu tana kuka. Fatar Ummi duk wannan wahalar da take sha, jikinta kamar auduga saboda taushi. Iya ta watso mata kullun kayanta tana faɗin sai dai ta koma ɗakin uwarta ta ci gaba da zama. Babu magiya da Magaji bai mata ba, amma ta ce bata san zancen ba. Da kansa ya share wa Ummi ɗakin, ya samo buhu ya shimfiɗa mata, ya kawo tabarma ya shimfiɗa mata, ya dinga rarrashinta yana ba ta haƙuri. Ji yake kamar ya zauna ya wa Ummi kuka. Iya ta aiko a kira mata Alhassan za ta aike shi, ta ce ya duba ƙasan katifarta ya ɗauko 200. Alhassan ya fito da wata leda a hannunsa ya ce, Iya, ba wannan ne kuɗin da kike nema ba? A razana ta karɓa tana ƙifta masa ido, gaba ɗaya ta manta ina ta ajiye su. Hashim ya kamar bai ji me ta ce ba. Haka Ummi. Sai dai Ummi ta ji Alhassan yana gaya mata ga kuɗinta. Duk wasu kalaman rarrashi sai da Hashim ya yi amfani da su wurin ba Ummi haƙuri, saboda ƙarfin hali har murmushi ta riƙa yi, don ta nuna masa ba komai. Da daddare ya siyo gyaɗa da rake ya kai wa Ummi da cikin sanya rarrashe ta. Ya daɗe yana kallon ɗakin da za ta kwana a ciki, babu ko fitila a ɗakin kuma ba za a rasa ƙwari masu cizo ba. Ya kalle ta ce, insha Allah zan siyo miki fitila sai ki riƙa haskawa. Sannan tun yamma ki riƙa karkaɗe ko ina, ki tabbatar babu wani abu a ɗakin kan ki kwanta. To yaya, na gode. Ya jinjina mata kai ya fice. Iya na kallonsa ta tagar ɗakinta. Yanayin yadda yake shishige wa Ummi abin ya fara kula da ita. Da haka ta yi kwafa tare da aniyar ɗaukar mataki a kansa. Sai dai can ƙasa ranta ta ji babu daɗi ganin kuɗin da aka yi. Gashi ta riga ta sa an zane Ummi an rufe ta a ɗaki kwana da wuni ba tare da haƙƙinta ba. Haka nan abin ya dinga damunta. Da safe Ummi ta je har ɗaki ta gaishe ta da yunifom ɗinta a jiki za ta je makaranta. Kin karya ne za ki tafi makaranta? Ummi ta ce a'a. Ki je wurin Sa'adatu ta zuba miki kunu idan ta dama. Ummi ta ɗan yi shiru tana tuna yadda Sa'adatun ke haɗe rai idan ta je karɓar kunun. Ummi ta ce na san idan na je ya ƙare. Iya ta banka da ɗan tofinta ta ciro ₦100 ta ajiye Ummi ta ce gashi nan ki sai waina a hanya ki ci.
Sai da Ummi ta kalli kuɗin, sai kuma ta yi wani irin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta miƙe tsaye irin ta fal hawaye, ta ce, "Ki bar shi iya, idan na da na ci abincin." Ta yi waje. Tana jin iya na zazzaga mata masifa tana zaginta, amma ta yi waje tana share hawaye. ‘Yar ƙanƙanuwarki da ke kin san munafunci? To kin yi wa kanki, halin uwar taki da nake ta gudu dai sai da kika kwaso shi. To ki ci kanki, da ke da mugun halinki. Haka iya ta ci gaba da sababi da kama-kaman borin kunya.
Ta ija. Lallai yau mala'ikun rahama sun saukar wa iya. Ko da yake, abin da ta yi ne ya dame ta. Ga dukkan alamu kuwa gaba-gaba Ummi in ta samu dama, lallai za a dama da ita. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.